Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tarmamar Usman. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan kasafin kuɗi na shekarar 2023 a yau Talata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gargaɗi mutane da su kiyaye shiga kafar yanar gizo da nufin neman aiki na wucin gadi a hukumar. 'Yan bindiga sun kai hari kan tawagar tsohon gwamnan jihar Imo tare da kashe 'yan sanda huɗu daga cikin tawagarsa. Shugaban ƙasar Ukraine ya sanar da cewa ƙasar Rasha na shirin ƙaddamar da hare-hare da ƙananan jirage marasa matuƙa domin wargaza ƙasarsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau muna Talata 10 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan kasafin kuɗi na shekarar 2023 wanda kuɗin ya kai kimanin naira tiriliyan 21.83. Shugaban ƙasar ya sanya hannun akan takardun da ke ƙunshe da bayanan kasafin kuɗin ne a gaban shugabannin Majalisar Dokokin Tarayya da sauran mambobin Majalisar Zartarwa. Nan take Shugaba Buhari ya umarci Ministar Kuɗi da Kasafi da Tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna da ta yi aiki tare da Majalisar Dokokin Tarayya domin tabbatar da sauye-sauye da aka yi wa kasafin kuɗin. Wannan dai shine kasafin kuɗi na ƙarshe da ya sanya wa hannu a matsayinsa na shugaban ƙasar. Tun a jiya Litinin, hadimin shugaban ƙasa kan kafofin yaɗa labarai na zamani Bashir Ahmad ya ce Buhari zai sanya hannu kan kasafin ne a fadar shugaban ƙasa. A ranar Juma'a da ta gabata ma shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ya sanar da hakan ga manema labarai bayan ganawar sirri da shugaban ƙasar a fadarsa da ke Aso Rock. Kasafin kuɗin dai ya kai kusan naira tiriliyan 22 kamar yadda 'yan majalisar dattawa da na wakilai suka amince da kasafin kuɗin a makon da ya gabata. A nan kuma za mu ji cewa mataimakin shugaban jam'iyyar Trinity da ke garin Yaba na jihar Legas, Farfesa Charles Ayo, ya bayyana kyautar da malaman gaba da makarantar sakandare ƙasar nan ke yi zuwa ƙasashen Turai da rashin biyan su kyakkyawan albashi da wasu sauran haƙƙoƙi. Cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a yau Talata, ya roƙi gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su ƙara ɗaga ƙimar harkokin ilimi da cire dukkan wani ra'ayi na ƙashin kai don inganta harkokin na ilimi da gujewa yajin aikin jami'o'in ƙasar nan. Shi ma takwaransa tsohon mataimakin shugaban jami'ar Ota ya yi kira ga gwamnatin akan ta yi dukkan mai yiwuwa domin inganta harkokin ilimi wanda zai kai Najeriya zuwa babban matsayi da za ta zamo abin alfahari a faɗin duniya. Sannan ya yi kira ga duk wanda Allah ya ba nasara cikin 'yan takarkarun na jam'iyyu daban-daban akan su fitar da managartan tsare-tsare da za su ciyar da harkokin ilimi gaba da kuma sanya wani kaso mai tsoka a cikin kasafin kuɗin don inganta ilimi a Najeriya. Daga ƙarshe ya ce matuƙar gwamnatoci za su riƙa yin shakulatin ɓangaro da harkar ilimi da malamai da malaman jami'o'i za su ci gaba da shan wahala domin dole ne su riƙa nema wa kansu mafita. A nan kuma za mu ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sake fitar da sanarwar jan hankali da gargaɗin al'umma kan kiyaye kansu daga shiga shafukan neman aikin yanar gizo da nufin samun aikin wucin gadi a hukumar na babban zaɓen shekarar 2023. Sanarwar hakan ta fito ne daga babban mai magana da yawun shugaban hukumar ta INEC Rotimi Oyekanmi a yau Talata a Abuja. Oyekanmi ya ce shafin da ake yaɗawa na ƙarya ne kuma ana yaudarar mutane ne tare da zaluntar su, inda ya ce zuwa yanzu hukumar bata fitar da wani tsari na ɗibar ma'aikata domin yin aikin zaɓe na wucin gadi ba. Ya ci gaba da cewa shafin hukumar ta INEC wanda ake neman aiki da tantancewa yanzu haka a rufe yake.
Ita irin wannan kira da hukumar ta sha yin sa don jan hankalin mutane akan su gujewa shiga hannun ɓata gari. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. 'Yan bindiga sun kai hari kan tawagar tsohon gwamnan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya, Ikedi Ohakim, tare da kashe 'yan sanda huɗu. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a garin Origu da ke yankin ƙaramar hukumar Ehime Mbano a jihar, a lokacin da tsohon gwamnan ke kan hanyarsa ta dawowa daga wata ziyara da ya kai tare da 'ya'yansa biyu. Mr. Ohakim ya tsallake rijiya da baya yayin harin, wanda ya yi sanadiyar mutuwar 'yan sanda huɗu da ke cikin tawagar tasa. 'Yan bindigan sun lalata ɗaya daga cikin motocin tawagar tsohon gwamnan bayan da ba su samu damar kama tsohon gwamnan ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mr. Ohakim ya riƙe muƙamin gwamnan jihar daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2011. Wasu mazauna garin Gezawa a ƙaramar hukumar Ilorin West da ke jihar Kwara sun zargi hukumar da ke lura da filayen jiragen sama da na ƙasa, wato PAN, bisa tashin su daga matsugunansu. Kimanin mutane 5,000 ne aka tasa daga gidaje kimanin 3,000, wanda hakan ya haifar da barazana da zulumi daga al'ummar da abin ya shafa. Da suke gudanar da wata zanga-zangar nuna rashin amincewa, sun yi kira ga shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin tarayya, Farfesa Ibrahim Gambari, da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, da sarkin Ilori Alhaji Ibrahim Sulu Gambari, da sauran al'umma masu ƙarfin faɗa a ji da su sanya baki kan lamarin. A yayin zanga-zangar, mutanen na ɗauke da kwalaye da ke ɗauke da rubuce daban-daban da suka bayyana kalamai na rashin jin daɗin su. Da yake magana a madadin al'ummar da abin ya shafa, Abdulaziz Taufik ya bayyana cewa duk wani yunƙurin su na ganin sun haɗu da jami'an hukumar ta PAN ya ci tura. Da take jawabi madadin hukumar PAN, mai magana da yawun hukumar reshen jihar Kwara, Mrs. Olarigbe, a zantawarta da jaridar Daily Trust ta wayar tarho a jiya Litinin, ta ce kamata ya yi al'umma da abin ya shafa su bi wasu hanyoyi na maslaha domin kawo ƙarshen al'amarin, domin su da kansu sun san cewa gidajen da suke ba bisa ƙa'ida suke yi shi ba. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za mu ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha na shirin ƙaddamar da hare-hare da ƙananan jirage marasa matuƙa domin wargaza ƙasarsa. Mr. Zelensky ya ce ya samu bayanan sirri da ke nuna cewa Rasha ta ƙaddamar da hare-haren ne ta hanyar amfani da ƙananan jirage marasa matuƙa da aka ƙera a Iran. Wannan na zuwa ne bayan da Ukraine ta kai hari tare da iƙirarin kashe ɗaruruwan dakarun Rasha a yankin Donbas. Iƙirarin da Rasha ta musanta, tana cewa dakarunta 66 ne aka kashe. Yayin da yake magana a birnin Kyiv cikin daren jiya, Mr. Zelensky ya ce Rasha na shirin wargaza Ukraine ne ta hanyar tsawaita hare-haren jirage marasa tuƙi.
Marasa matuƙa. A 'yan kwanakin nan Rasha ta ƙara yawan kai hare-haren jiragen marasa matuƙa kan wasu manyan birane da tashoshin wutar lantarki a faɗin ƙasar. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Amal Murtala Ibrahim, sai inda na karanto Amina Mama Musa nake cewa mu kasance.